Kuskure ne wanda suke in mutum zai je aikin hajji ko umara, to sai ya samu list na takarda, sai ya rubuta wane dan wani, wancan ɗan wace, rubuta. Sai ya je bakin kabarin sai ya ɗauko takardar yana karanta: wane dan wani, annabi yana gaishe ka. Wane dan wancan ƴan wancan ko tana gaishe ka. Haka duk wannan ba addini ba ne. Sun manta da cewa kai masa salati inda kake zai ishe shi. Ka gaishe shi, ka girmama shi, ka masa salati, ba sai ka tura takarda ba ko ka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajridut Tauhidil Mufid na al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 29 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida, Anguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin wannan usani mina shirk, nau'i na biyu daga cikin shirka, wanda gabar da muka tsaya shine fashirku bihi fil af'al, shafi na 50 kenan, shafi na 50 zuwa 51. Fashirku bihi fil af'al kasujudi li ghairihi subhanahu wa dawafi li ghairi al baitil Muharram wa halqir ra'si ubudiyatan wa khudu'an li ghairihi wa takbiril ahjari ghairil hajar al aswadi allazi huwa yaminuhu ta'ala fil ardi aw takbilil quburi wastislamiha wasujudi laha. Wannan mun karanta wannan, a nan gaban muka tsaya. Shirka a cikin ayyuka shine kamar yadda malam ya faɗa, yin sujada ga wani Allah subhanahu wata'ala, ko yin ɗawafi ga wani ɗakin Allah mai alfarma, wani waje ba ɗakin Allah mai alfarma ba, ko aske gashi, ma'ana aske kai dan bauta, shi ma da bauta don ka bauta wani Allah kai wannan, wa khudu'an li ghairihi, da kuma kankan da kai da risnawa ga waninsa, Da kuma sumbantar duwatsu wanda ba Hajar al-Aswad ba, wanda shi Hajar al-Aswad aka ce yaminuhu ta'ala fil ard, shine damansa a cikin ƙasa shi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hadisi ne akwai magana akan wannan ɓangaren kalmar da aka ce alhajar al-aswad yaminullahi fil ardi, bai inganta ba, la yasuhu lafzuhu. Ko aw taqbilal quburi, ko kuma sumbantar kaburbura, wasu islamiha wasu sujudilha, da kuma yi musu sujada. An gane ko? To a ƙarƙashin wannan, wa qad la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ittakaza qubural anbiya was salihin masajida yusalla lillahi fiha. Malaika ta haƙiƙa tabbas manzo sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda ya riƙi kaburburan annabawa da salihai a matsayin masallatai, yusalla lillahi fiha, da ake sallah ga Allah a cikinsu. Wannan fa kabari ne na wali ko na annabawa ko salihan bayi, to sai aka yi masallaci a wajen. Ba su ake bauta ba, a'a, Allah ake bauta. To amma a wajen kaburburan aka yi, kuma dalilin wannan Allah ya la'ance su. Sai ce fa kaifa man ittakaza al-qubura awthanan tu'badu min dunillah. To ya zaka kwatanta ga wanda ya riƙi kaburbura a matsayin gumaka wanda yake bauta musu saɓanin Allah? In Allah an ci wanda yake bauta Allah a wajen kaburburan annabawa ko salihai, to mafi munin, mafi hatsarin shine wanda zai ce shi kabarin zai riƙa a matsayin abin bautarsa, ya je ya roƙi na cikin kabarin, ko ya sujjada a wajen, ko ya wani nau'in bauta a wajen. Kaga wannan kafirci ne ƙarara. Fa haza lam ya'lam ma'ana qaulillahi ta'ala, ya ce wannan bai san ma'anar faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce iyyaka na'budu ba wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kadai kai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma a gare ka kadai muke neman taimako. Kaga wannan duk wanda bai fahimci iyyaka na'budu ba, shi zai yi waccan bautar. Ko dai na farko ya je wajen da yake kaburbura ne na annabawa ko salihai ko waliyai da sauransu, sai a gina masallaci a wajen, ko dai ya zamto kabarin yana cikin masallacin, inda yake cikin ginin masallacin. Wani haramun ne, ba a sanya kabari a cikin masallaci, sai dai ɗaya kori ɗaya, ko dai a maida wajen makabarta a ci gaba da binne mutane, shikenan a daina sallah, ko kuma a tone wannan kabar a fitar da shi waje a je a binne shi, domin ba a haɗa wannan waje. Wannan shine la'antar da aka yi wanda suka riƙi kaburburan annabawansu da salihai wajen bauta, inda ake bauta wa Allah a wajen. Sannan na biyu shine wanda shi kaburbura yake zuwa yana neman taimakonsu, yana shafar ƙasarsu, ko ya sumbanci wannan kabarin, ko ya roƙi na cikin wannan kabarin, ko kuma ya yi sujada ga shi wannan wanda yake cikin kabarin. Kaga wannan la'anta da kuma kafirci ya tabbata ga wanda yake wannan, kuma ya jahilci kalmar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan aka ce iyyaka na'budu, ana nufin kai kadai duk wani nau'in bauta muke yi wa, ba wani wanda ya cancanta a yi wa, ko da annabi ne makusanci, ko salihi ne, ko mala'ika ne, ko aljani ne. Duk wasu daga cikin nau'in halittu na Allah ba su cancanta a yi musu ɗaya daga cikin nau'in bauta ba. Bautan nan kuwa fi'iliya ce wacce ake yi da aiki ne a aikace, kamar yadda ya faɗa waccan sujjada ɗin ko ɗawafi. Ba wani wanda ya cancanta a yi wa, ko wani waje da ya cancanta a yi haka in ba ɗakin Allah Ka'aba ba. Sannan wannan bautar ƙauliya ce wacce ake faɗa ce ko ake ƙudurcewa, duk ba a yi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihi anhu radiyallahu ta'ala anhu annahu qala sallallahu alaihi wasallam, a cikin sahihi wanda Bukhari ya fitar da shi da Muslim, mazo yake cewa sallallahu alaihi wasallam: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai.
Idan ya zamto da siga addu'a kenan ka karanta. Idan kuma da sigar alkhabar ka karanta, labari, ana nufin Allah ya la'anci Yahudawa da Nasarawa, Nasara kenan, saboda sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallatai da suke bautawa Allah. Wafihi, a cikinsa Bukhari ɗin da yake nan, anhu aidan, inna min shirarin nasi man tudrikuhum sa'a wa hum ahya'u. Mazala yake cewa yana daga cikin mafi sharrin mutane su ne wanda alkiyama za ta riske su suna raye. Alkiyama ba za ta zo ba sai mutane a shararan cikinsu, masu saɓon cikinsu, marasa imanin cikinsu, a nan alkiyama za ta tashi. Duk sai an zami, an tsami, an zaɓi na garin, su ta tafiya, su ta tafiya, su ta tafiya. Alkiyama ba za ta tashi ba sai ga mutane mafi sharri a shararan mutane a cikinsu ko a lokacinsu wannan alkiyama za ta tashi. Wallazina yattakizuna alqubura masajida, da kuma waɗanda kai suke riƙar kaburbura masallatai. To kaga hadisin sai ya ce yana daga cikin mafi sharrin mutane su ne wanda alkiyama za ta riske su suna raye saboda saɓonsu, domin kalmar shahada ma a wannan lokacin karanci za ta, wahala za ta, za su iyayenmu da kakanninmu suna faɗa wata kalma wace ce, saboda ta yi musu nisa, sun yi nisa da ita, ba ilimi ba addini, mutane sun shagaltu duniya duniya. Kuma a ƙarshen duniya duk wannan wahalar da ake sha, kamar da ake gani, dukiyar ma za a yalwata ta, kuɗi da komai zai yalwata. Sai ka ɗebo kuɗi da yawa ko dukiya za ka yi sadaka da ita, sai wani ya ce maka, ai da jiya ka bani da na karɓa, amma yau bani da buƙata, saboda yadda aka yalwata duniyar ta zama bakin komai take ba. Saboda haka shi yasa wanda suke da dama su yi amfani da damar su tun kan lokacin da za a daina karɓar sadaka ya zo. Wanda kuma ita sadaka da taimako da dukiyar da Allah ya baka, wannan hanya ce ta samun aljanna cikin sauƙi ga wanda ya aiki da wannan hanyar. Domin Allah ya ce, manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi hiya aljanna, ko hiya aljanna. Ku saurara, hajar Allah, sil'a, harkar ma'ana abin da yake na kasuwanci na Allah yana da tsada, kuma wannan sil'a ɗin, hajar ta Allah shine aljanna, tana da tsada, ba a samun ta cikin sauƙi, sai an sha wahala, sannan kuma sai an yi aiki, sannan sai an fitar da dukiya ga wanda suke da dukiya. Domin Allah ya ce, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ya siya daga wajen muminai su yi rayukansu da cewa suna da aljanna, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu da komai nasu don kare addini da kuma taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu rasa rayukansu, wasu rasa dukiyoyinsu gaba ɗaya. Musamman lokacin hijira za ga wasu sun ba annabi kawai, sun bar shagunansa da dukiyoyinsu saboda dai su riski manzon Allah su hijira tare da shi. Kace in dai dukiya ce wannan, ku je ku karɓa, ma'ana ku ebe ta, ku kafirai da mushrikai, in dai muna tare da annabi shikenan. Saboda haka dukiya hanya ce da mutum zai iya amfani da ita wajen gina lahirarsa lokacin da Allah ya ba shi dama. Lokacin da mutanen Makka suka hijira zuwa Madina, kaga a wannan lokaci mutanen Madina sun karɓe su hannu biyu, sun mutunta su, sun girmama su, sun sauke su sauka mai kyau. Shi yasa aka ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga sai waɗanda suka zo a bayan su suna cewa, Allah gafarta mana da waɗanda suka rigaye mu da imani, kada ka sanya wani kulli da gilli a cikin zukatanmu ga wanda suka yi imani.
Saboda me? Wannan da aka ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ƴan uwansu, ko da suna da wannan buƙatar za su ɗauka su bayar, domin aljanna suke hange kawai. Duk wanda yake da yaƙini musulmi, da kuma yadda yake kwaɗayin lada, da kuma yadda yake jin cewa addini kawai a aljanna ka yake hange, to duniya ba ta rufe masa ido, duniya ba ta ɗauke masa hankali, duniya ba ta shagaltar da shi ba tare da yayi abin da yake shiri yake ba. Kullum kullum shirin lahira ake. Kuma ce kun fi duniya ka annaka garib aw abil sabil, ka kasance a duniya kaman baƙo ne ko matafi da ya tsaya a hanya zai yi wani abu ya biya buƙata ya wuce. Idza amsayta fala tantazir sabah wa idza asbahta fala tantazir masa. Haka Ibn Umar ya ce, idan ka kai yamma kakkai tunanin zaka jira zaka kai safiya, in kai safiya kakkai tunanin zaka jira sai zaka kai yammaci. Duk aikin da zaka yi shi kake da dama a lokacin ka yi, kaka ce ai sai gobe ko jibi. Ka san za ka kai goben ko jibin ko anjima, kana samun damar yin alkhairi ka yi ta a lokacin. Kaka ce yau yanzu safiya ce, bari sai yamma na yi. A'a, to shine iza amsai ta din fala tantazir sabah, iza asbata fala tantazir masa. Lokacin aikin alkhairi ka yi shi, domin dama an ta zo kai amfani da ita kafin ta kubuce maka. To shine a nan ya ce wallazina yattakizuna alqubura masajida, da kuma mafi sharrin mutane su ne waɗanda suke riƙar kaburbura matsayin masallatai, masallatai su inda ake bautar Allah a wajen. Wa fihi, a cikinsa dai Muslim kenan, aidan ya ce inna man kana qablakum kanu yattakhizuna alqubura masajida, ala fala tattakhizul qubura masajida fa inni anhaakum an zalik. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, lallai waɗanda suka gabace ku sun kasance suna riƙar kaburbura masallatai. Ku saurara, fala tattakizul qubura masajida, manzo Allah ce kada ku riki kaburbura masallatai. Fa inni anhaakum an zalik, ni ina muku hani akan haka. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya tabbata yayi bayani filla filla wajen cewa duk abin da ya shafi makabarta, ka san a rikan makabarta ko kuma bauta a wajen makabarta yana kasancewa ko dai ka je wannan makabarta ɗin don me, ka je kai mata ka yi sujada a wajen, ko kuma kai bauta Allah a wajen. In dai don ziyara ne wannan kaga abu ne mai kyau a je domin ta tuna maka lahira, domin mazala yake cewa zurul qubura tuzakkirukumul akhirah, ku ziyarci kaburbura ko yaushe lokaci bayan lokaci domin yana tuna muku lahira wannan din. Wa fi musnadil Imam Ahmad wa Sahih Ibn Hibban, a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sahih Ibn Hibban, anhu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu zawaratil quburi wal muttakhizina alaiha al masajida was suruj. Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar makabartu, mata ake magana. Me yasa aka la'ance su a nan? Ziyartar kabari haramun ce duka ga mata ko kuma ya halatta? A malamai suka ce kai wa makabarta ziyara ɗayan abu uku ne. Ko dai ya zamto za a je a kai ziyara wannan makabartar domin ta tuna maka lahira, kai wa mamatan da suke ciki addu'a, kaga wannan sunna ne. Ka je makabarta ka yi sallama, assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Kai wannan addu'a ta shiga makabarta, ka shiga kai musu addu'a don kuma me ka tuna da lahira cewa ‘yan uwanka ne gashi a kwance suke yanzu babu su, shekara ɗaya ta wuce, wata ɗaya da ya wuce, sati ɗaya da ya wuce, shekara kaza dama na rayuwa da su, yanzu babu su. Wannan zai sa ka ƙara shiga taitayinka, ka ƙara shirin lahira. In dan wannan ka je ziyartar makabarta ya halatta, sunna ne wannan. Duba da wancan hadisin da na kawo shi ɗazu, Da manzo Allah yake ta zurul qubura tuzakkirukum al-akhirah. Na biyu shine ana zuwa makabarta domin me? Bautawa wanda suke cikin wannan kaburbura, ko kuma neman taimakon su, ko yin bauta a wajen. Ko mu ɗauki na biyu ma kai, za a je makabartan ne don me? A je a yi bauta Allah a wajen kusa da kaburburan. Ba wai kaburburan ake bautawa ba, a'a, bauta Allah za a yi a wajen kabarin, wannan shi ma haramun ne. Na ukun shine wanda zai riƙe a kaburburan ko na cikin kaburburan su ne gumakan da yake bautawa. Kaga wannan kafirci ne, haramun ne. To da haka, to a nan da aka ce la'ana Allahu zawaratil qubur, Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kaburbura, musamman mata. An hana su yawan yawaita zuwa makabarta saboda rauninsu. Aka ce bai halatta ba ma mace a je kai gawa da ita, ba a raka gawa da mata, bai halatta ba. A ce maza a gaba mata a baya, bai halatta ba. Abin da ya halatta shine za a yi sallar gawa da su, ko dai su yi a gida lokacin da mutum ya rasu, a ba su dama su yi jam'i a junansu su yi wannan gawar sallah, sannan a fito da ita maza su yi, ko kuma a mataki na biyu su fito waje, maza suna gaba mata suna baya, a yi sallar da su, su yi sahunsu a baya, idan aka idar da sallah su koma gidajensu. Wannan shine abin da yake na addini. Amma a tafi da su a raka wannan gawa makabarta bai zo a sunna ba. Sannan waɗanda aka la'anta zuwa ga yawaita zuwa ma'anan ziyarar kaburbura su ne masu zuwa wannan kabarin, saboda mata suna da rauni, ba za su iya jure ganin gawawwaki ko za a saka gawa a cikin kabarinta ba. Da yawa za su tuma, da yawa za su yi kuka na kururuwa. To wannan kuma musulunci ya hana kukan kera, irin wannan kukan an shiga uku, an lalace, an yi waye. Da haka aka ce mata ma kar su je su zauna a gida. Sannan yana daga cikin abin da yasa aka hana su shine domin za su iya tabarruji, su shiga banza lokacin da za a je wannan kaburbura su fitar da tsiraicinsu. Sai musulunci ya ce a'a, ai maza ne, akwai maza muharraman su, kar su ma su haɗu da su, walatana a ga tsiraicinsu. Yana daga cikin hikimar da ta sa aka hana su. Sannan yana daga cikin hikimar da ya sa aka hana su ziyartar kaburbura akai akai shine cakuɗeɗeniya maza da mata lokacin da za a tafi nan wajen kai wannan gawa ɗin. Ba za a iya kuɓuta ba, lallai a kuɓuta da wannan cakuɗeɗeniyar ba. Da haka aka ce ba za su je ba. To irin wannan shine ake nufi masu yawaita ziyartar makabartu akai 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 akai, ko dai don su je su mai da wajen wajen biki, ko su mai da wajen wajen bauta. Amma dan mace za a kai ta bayan lokaci bayan lokaci don ya tuna mata lahira, wannan ba laifi ba ne. A ɗauke ta a kai ta makabarta ta yi addu'a ta dawo, sai bayan wani lokaci mai tsawo a sake kai ta, haka dai, ba wai akai akai ba. In dai don wannan manufan ne ba laifi ba ne. To su ne na farko zawaratul qubur, wal muttakizina alaiha al masajida, da kuma waɗanda suke riƙar masallatai akan wannan kaburbura. A gina masallatai akan kaburbura, ko kuma a gina kai masallaci a cikin wannan kaburbura ɗin, ya zamto kaburburan suna cikin masallacin. Da bambanci idan ya zamto kaburburan suna baya, akwai katanga a tsakani da ta raba, ba a ganin su, wannan kaga ai ba a cikin masallacin suke ba, suna can baya, ba ma a ganin su. Sabana a ce katangan gaba ɗaya suna ciki, ga kabari a nan gefe, ga kuma sahu sahu ana sallah, wannan shine haram, bai halatta. Ko kuma ga kabarin a gaba, sannan kuma ana sallah a bayan kabarin, kaga duk bai halatta. Shine abin da ake magana. To shine wallazina wal muttakizina alaiha masajid, da wanda suke riƙar masallatai a kansu, wasuruj, da kuma wanda suke kunna fitulu a cikin makabartu. Ana nufin kunna fitila ta girmamawa da alfahari, shine koyaushe za a kunna ta da safi da rana da daddare, ba kamar yanzu da ake sa security ba ko wannan ai daban, a ce a haska a sa kwayaye saboda ɓata gari da suke zuwa marasa imani, wanda su suna tunanin za su dawwama a duniyar, sai su daidaici sabon kabari In an binne shi, sai su yanki wani sassan jiki na wannan gawar don su nemi duniya da shi. To shi yasa ake sa masu gadi, masu kula da wannan makabartu da kuma fitilun da suke haska wajen, duk motsin wani za a gan shi. Wannan daban, ana magana akan fitila da take ta girmama wannan mamatan da suke ciki da nuna alfahari, kuma ana kunna ta ne koyaushe tana ci a kaburburan, da rana da safe da daddare koyaushe. To irin wannan shine aka ce Allah an ci irin waɗannan, domin sun mai da wajen kamar wajen bauta kenan, da yin hidima da bauta na cikin kaburbura, kamar yadda wanda suke gina kaburbura a tiles, a siminti, a waye, a sa ƙarfe. Kaga ai wai dan girmama wanda ya mutu ne aka girmama shi, aka yi masa style, aka yi gini, aka yi waye. To daidai yake da wannan wanda za su bayan an ginin sai a sa fitila kuma koyaushe tana ci, ko dai fitila da ake kunna da wuta da ashana, ko kuma fitila ta haske, shi ma dan ya zama to girmamawa ga wanda yake cikin wannan kabarin. To shi ne wanda ake hani akai, an gane ko? Wa qala, sai ya ce ishtadda gadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Tsananin fushin Allah, ma'ana fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka riki kaburburan annabawansu masallatai. Wannan ana magana ga annabawa ma fa kenan, to ina ga sauran salihan bai da kuma wanda suke ba su kai matsayinsu ba, domin toshe wannan kafar barna din. To don haka aka ce hatta kaburburan annabawa su ma kansu bai halatta a je a yi wani abin da yake bauta a wajen ba, in dai nau'in bauta da ake wa Allah ne bai halatta. Ko da kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, in aka je wajen ba a addu'a wajen, domin addu'a bauta ce. Sai dai ka nema kai masa salati: assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya Ababakarin, assalamu alaika ya Umar bin Khattab. Su za ma'ana za ka nema musu amincin Allah, kai musu sallama, shine abin da ake. Sannan ba a ɗaga hannu a roƙi Allah a wajen, domin roƙon Allah bauta ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, shi ma a wajen Allah yake roƙo. Sannan ba a sujjada a wajen, ba a ruku'i a wajen, ba a wani nau'in bauta a wajen. Ziyara ce ta kai ka saboda ƙauna da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kai masa ziyara, kai masa salati. Sannan bushara kuma ga wanda ba su taɓa zuwa kai masa ziyara kafa da kafa ba, aka ce duk wanda ya wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake a duniya za a isan masa yana kwanci a cikin kabarinsa, wani dan wani ya maka salati daga gari kaza, kuma ya amsa. Kaga ashe kuskure ne wanda suke in mutum zai je aikin hajji ko umara, to sai ya samu list na takarda, sai ya rubuta wani dan wani, wancan ƴan wace, su rubuta. Sai ya je bakin kabarin sai ya ɗauko takardar yana karanta: wani dan wani, annabi yana gaishe ka, wani dan wancan ƴan wace ko tana gaishe ka. Kaga duk wannan ba addini ba ne. Sun manta da cewa kai masa salati inda kake zai ishe shi, ka gaishe shi, ka girmama shi, ka masa salati, ba sai ka tura takarda ba ko ka tura saƙo. Har bidiyo ake ɗauka yanzu, sai an zo sai a ce annabi wani yana gaishe ka, sai ya maka salfi, ya tura maka bidiyon don kasancewa ya isar da saƙon. Kaga duk wannan abubuwan da mutane suka kirkira ne, ba addini ba. Ba samu magabata na ƙwarai suna yin haka ba, sahabbai, domin salati suke masa, suna masa salati ne, kuma wannan isa salatin zai isan masa duk inda kake a duniya. An kai wa annabi salati zai isa zuwa gare shi. To kaga wannan kabarin manzo Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallam. To ina ga wanda za a mai da shi al'ada, ya zama to addini, duk shekara za a ce za a je ziyartar kaburburan waliyai, waliyai suwana ko makabarta kaza, ya zama addini, ya zama biki. To wannan bid'a ne, ya zama bid'a. Ita ziyarar kaburbura koyaushe za ka iya na?
Su wannan addu'o'in nan a
Eh.
da ake kudu Allah
Ai mun sha yin bayani, yana magana akan wanda in an zo mamaci ya mutu ko ya rasu, mace ko namiji, bayan an gama binne sai a ce ku karanta kul huwallahu kafa uku, falaki da nasi, ayatul kursi, waye ko duk wannan ba sunna ba ne, bid'a ne na mutane da suka kirkira. Abin da yake a sunna, kamar yadda aka gani an yi rasuwa a zamanin manzo Allah san ba ɗaya ba ba biyu ba, ya yi wa gawawwaki sallah kala kala. To sai mu koma tarihi, Mu ga da aka yi wannan me yayi. In dai alkhairin muke so da shiriya da kuma dacewa, ai ita ce shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mu mu kirkiro wa kanmu ba, domin addini mutum baya iya yi fa ya kirkiro wa kansa a matsayin tunaninsa da ra'ayinsa da fahimtarsa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Kar ku wuce gaban Allah da manzansa, ku aikata wani abu wanda Allah bai ce ku yi ba, manzon Allah bai koya ba. Shine wucewa gaban Allah da manzo. Abin da yake aka gama binnewa sai ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Sai ya ce to ku nema dan uwanku gafara, yanzu fa ana masa tambaya. Ba wai zai ce kul huwallahu kafa uku ba. Ba a karanta Qur'ani a makabarta. Ba a karanta Qur'ani a makaranta. In ka karanta kul huwallahu kafa uku da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi, ba kai wa mamacin addu'a ba, ba kai masa addu'a ba. Domin addu'a shine kace Allah ya ji kansa ko Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, ko da Hausa. Amma wannan ka karanta Qur'ani ne kawai. Wani kawai abin da zai karanta kenan, bai ce Allah ya masa rahama, bai ce Allah ya gafarta masa ba. Kaga ba kai masa addu'a mamacin. Idan aka binne mamaci, abin da ya zo a sunna shine wanda limamin sai ya fuskanci mutane, ya halatta za a iya wa'azantar da mutane akan mutuwa. Mazala yana yin wannan, a tunatar da su, a ce wani dan wani gashi yau lokacinsa ya yi, muna tare da shi jiya ko shekaran jiya, ku ji tsoron Allah mutane, mutuwa wajibi ce akan kowa, duk wanda ya mutu lokacinsa ne, a yi wa'azi, a faɗakar, sannan a ce kowa ya nema masa gafara gwargwadon ikonsa, ko da Hausa. Mintunan da za ka iya yi, ka yi minti 5 ne, minti 10 ne, minti 30 ne, ka yi ta addu'a ko da Hausa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya tabbatar da shi lokacin tambayar kabari, Allah, irin wannan addu'o'i ko da baka iya da Larabci ba. Wannan fa shine hakikanin addu'a ga mamaci. Wannan shine addu'a ga mamaci. Wannan Qur'anin da kake karantawa, ko in an dawo a ce za a yi sadaka, ko sadaka 7, sadaka 40, sadaka shekara, kuma abin da ake shi za a yi waina, ko kuma kamar haka dai, a dafa abinci a zo a rarraba mutane, ko kuma a ce a zo a yi sauka, a rarraba Qur'ani, a yi sauka, a karanta masa Qur'ani. Duk wannan abubuwan da mutane ne suka kirkira fa, ba addini ba ne ba. Gidan mamaci abin da ya kamata in aka yi mutuwa shine su ake kaiwa abincin, shine sunna. Lokacin da aka kashe Ja'far bin Abi Talib, manzo Allah ya ce isna'u li Ja'farin ta'aman, ku dafa abinci ku kai wa iyalan Ja'far, domin abin da ya shagaltar da su ya zo musu, ba damar dafa abinci, ana cikin alhini da wannan jin ciwon mutuwa. Sunna shine in an yi mutuwa a gidajen makota, a dafa abinci a kai musu wannan rana, dare da rana har wace gari za a yi kai musu wannan kwanakin da aka kai musu abinci, ba wai a dinga fito da shi kuna ci ba. Da yawa daga cikin malamai suka ce dafo abinci daga cikin gidan mamaci a fito da shi mutane suna zaune su ci, sun ce yana daga cikin kukan kera, yana daga cikin irin wannan kukan da aka hana, ko kukan kururuwa, an shiga uku, an lalace, an yi waye, irin wannan kukan. Suka ce a dafa abincin a fito da shi irin wannan ne, irin hukuncin su ɗaya, maimakon a kai musu. An gane ko? Amma ba ya halatta dai wanda yake kamar wani ya zo daga wani gari, kaga wannan ba za a hana shi abinci ba. Daga wata jihar ya zo ko daga wani garin ya zo, ba shi da inda za a ba shi abinci, kaga za a ba shi. Amma wanda yake maƙocinka, taku 5, taku 10, taku kaza, a unguwar kake, kuma ka zo a baka abinci ka ci, kaga akwai gyara, wannan bai kamata ba. Sannan wannan addu'o'in kuma yana da kyau mutane a gane. Idan aka je makabarta, wasu sai su ga kaman ba a addu'a ba, in dai ba a ce kul huwallahu wannan ba, da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi. In dai aka yi da Hausa, ko aka ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afi wa afu an, irin wannan addu'o'in, sai su ga kaman ba a addu'a ba, sai a yi ta challenge din mutane ko akan wannan, alhalin kuma shine sunna din. An gane? To shine zawaratul qubur a nan ko, da kuma hadisin da yake cewa ishtadda gadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'i masajida. To abin da yake da akan mu shine mun sha shekarun bayan mun karanta littafin Ahkamul Janaiz na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda yana da kyau duk mutane a karanta shi. Ya ba da abubuwa da yawa a cikinsa wanda an karanta za a gane kurakurai, tun daga jiyan mamaci ma, jiyan mara lafiya ya ake yin ta a musulunci.
Da kuma an ga alamun cewa wannan mutuwa zai ba zai tashi ba, ya ake talqinul muhtadar kenan. A yi wa mamaci wanda alamun mutuwar suka bayyana, mutuwa zai ba zai tashi ba, a yi masa talqini, a faɗa masa kalmar shahada ya faɗa. Da kuma bayan irin in mutum ya mutu, kamar misali akwai gawa a cikin nan, to wani irin shiga ake? Shine aka hana cewa an ka shigo inda gawa take kai ma'ana kai addu'a mummuna, to mala'iku suna cewa amin. In ka shigo ka ce Allah ya la'ance ka, ka shiga uku, ka lalace, ko mala'iku za su ce amin domin suna wajen. Ko kuma shi wannan mamacin kai mummunan lafazi a kansa, ko ka faɗi wata kalma, mala'iku za su ce amin. Da irin kukan da ake na kururuwa, azaba ake masa shi mamacin, in dai ba ya bai sanar ba. Aka ce wanda ya san a cikin garinsu ko ƙasarsa ko ‘yan uwansa ko danginsa ana irin kukan kururuwa ɗin nan, kasan Larabawa a da hayo irin masu kukan na ake har yanzu a jahiliya da kuma ƙasashen da ake wannan, in aka yi mutuwa ai kana da gata, wannan na musamman ne za a je a hayo su masu kuka su dinga bi layi layi suna kuka, suna nuna alhinin wane ya mutu. To kaga wannan haramun ne. Da kuma wanda suke za a samu makarantan Alkur'ani, su ma za su zo su dinga karatun Qur'ani, suna rera Alkur'ani tun daga lokacin da za a fara wankan gawar, a lokacin da za a sa mata likafani, da lokacin da aka yi sallah, har zuwa makabarta a rakata, ana samun wanda yake rera karatun Alkur'ani ko kuma ana zikiri. Kaga duk wannan bidiyoyin mutane ne suka kirkira. To kaga lokacin da mamaci yake kwance ba a son faɗan wani sharri, mala'iku duk abin da ka roƙa za su ce amin a wanda lokaci. Kuma in ya san ana masa kukan bai hana ba, ya ce in na mutu kakwai mun kuka, irin kukan da ake kururuwa mai sauti kenan. Amma kuka na hawaye ya halatta, wannan ba laifi ba ne, har rahama ce da tausayi take kawo shi. In ka san iyalanka suna yi, garinku ana yi, unguwarku ana yi, baka yi ba, baka gaya musu ba, to in ka mutu aka yi ma irin wannan kukan, azaba za a yi maka, azaba za a yi ma lokacin da kake kwanci da kuma lokacin da aka kai ka cikin kabarinka. Kuka na hawaye ya halatta, hatta manzo sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ɗanta bai da lafiya, sai ta aiko ta ce manzo Allah ya zo, ga yaronta jikinsa ya matsa. Sai ya ce ka je ka ce mata inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiri wal tahtasibi. Addu'a ta'ziya kenan, ya ce a tura mata da wannan. To sai dai ta sake turowa, sai ya je. Saboda haka bayan ya je, bayan yaron ya rasu ma, shine sai aka hawaye suna kwarara daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabi yake ce masa, ya makin Allah, ya haka kuma ka hana mu kuka, kuma kai kana yi? Sai ya ce ai ba irin wannan kukan ba ne ana magana, shi wannan irin wannan kuka ai har rahama ce da tausayi Allah yake sanya ta a zukatan bayi, da kuma sabon da aka yi shi ake kuka, ba laifi ba ne dan an yi wannan. Mun yi bakin ciki akan rabuwa da wane, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Allah, abin da zai yarda Allah. Ba za mu faɗi butulci ba, ba za mu faɗi saɓo ba, ko wani a ce shine katanga, shine ginshiki, ko shine kaza, duk wannan kuskure ne. Dan mutum ya a ce ai gida ya rushe, ai kaza shine garkuwa, shine kaza, ba a wannan. Allah shi yake kula da kowa, kowa ne yana nan ko baya nan. Kuma shi da ya mutu lokacinsa ne yayi, Allah baya barin wani dan wani. In dai lokacin ka ya zaka tafi kawai, kuma Allah zai kula da duk wanda yake a raye insha Allah. Wa qala, sai ce inna man kana qablakum kanu idza mata fihim ar-rajulu salih banau ala qabrihi masjidan. Manzo ya ce wanda suka gabace ku sun kasance idan mutum na ƙwarai ya mutu a cikin su suna gina kabari, ma'ana suna gina kai masallaci akan kabarinsa, sannan su dinga bauta. Wa sawwaru fihi tilka su asura, sannan sai su suranta a cikinsa irin waɗannan hotunan, ai hotuna, ai hotuna, ai zane, ai waye, duk a jikin wannan kabar. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, ya ce waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah, wanda suke irin wannan aiki. Ba tsaftace duk wani abu da za a yi na kyale-kyale, Da wani gyara makabarta da gini da sa ƙarfe da tiles da waye, duk ba zai amfana da mamaci ba. Ko me za ku yi? Aikinsa da abin da ya gabata a rayuwarsa shine zai taimake shi a cikin kabarinsa. Da kuma duk wani nuna ma kururuwa ko kuka ba zai masa komai ba, face abin da aka saka shi aikinsa shi zai zauna da shi a cikin kabarinsa. Gata da za a yi mamaci in ya mutu shine a yi masa sallah, shine gata. Sannan a yi masa, a raka shi kuma zuwa makwancinsa. Wannan sallah a yi addu'a a cikinta, a yi addu'a a cikinta, addu'o'in da ake yi liman da ma'amu za su yi. Yana da kyau limamai in an zo jan sallar gawa a dinga tunatar da mutane lokaci bayan lokaci, a ce ya ku al'umma, ku sani wannan sallah da za mu yi kabbara huɗu ce ko makamanta haka, ana yin sama da haka. To za mu yi kabbara huɗu. Ta farko abin da ake karanta shine bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, za a karanta Fatiha ko ka hada da sura in ka so gajeruwa. Kabbara ta biyu za ka yi salatin Annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid, zuwa ƙarshe, salatu Ibrahimiyya. Kabbara ta uku za ka nema mamacin gafara da rahama wanda yake kwanci, shine muhallin shahid, ka nema masa rahama Allah, yana buƙata a sannan. Ka yi koda da Hausa in baka iya da Larabci ba. In ka yi da Larabci, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa wasi mudkhalahu, zuwa ƙarshe. In baka iya baka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allahumma ghfir lahu warhamhu, ko haka ka faɗa yayi, kai masa addu'a, Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama. In ma duk baka iya baka yi da Hausa. Shine amfanin yin sallah din, a nema mai gafara Allah. Ko kuma Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unsana wa shahidina wa ga'ibina, ko irin wannan addu'ar. To kabbara ta huɗu kuma ya halatta zaka iya shiru ma kai sallama shikenan, ko kuma kai addu'a ga sauran mamata na al'umma musulmai, Allahumma ghfir li jami'i mautal muslimin allazina shahidu laka bil wada, zuwa ƙarshe. Wannan shine sallar gawa, abin da ake karantawa kenan, abin da ake kuma liman da ma'amu za su yi. Wani zai zo ya tsaya ne kawai baya karanta komai, kaga zuwansa bai amfani ba. Sannan kabbara guda hudun na ita ce mafi karanci, ba a uku. A kowanne aka je sallar gawa sai ya guda uku, ko sai guda uku kuma aka yi sallama haka. Kaga yana da kyau a kula da wannan. Idan mutane guda 40 suka yi wa mutum sallah, muminai ba sa shirka da Allah da komai, za a ba su cetonsa, za a ceci wannan bawan Allah da yake kwanta. Mutum 40 ma wanda ba sa shirka aka samu suka yi masa sallah, to ana sa ran za su cece shi daga shiga wuta. Sannan ana so a wannan sallah gawa a yi mafi karanci sahu uku, sahu uku, ka a yi dogon sahu guda ɗaya kawai, a rarraba shi gida uku. Wasu malamai suka ko da mutum shida ne ma a yi bibi haka, dai ya zamto dai an samu darajar wannan sahu guda uku. A rarraba, a rarraba daga uku zuwa sama, ana son yawaita sahun shi ma wannan. To shine ana ka ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah, wannan su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah, saboda me? Gina masallaci akan kabari da suke yi, wannan yakan janyo barna da kuma shirka. Sannan bayan haka kuma suna yin surori, sura sura, hoto hoto a cikin wannan masallatan da kaburburan inda aka yi, a sanya hoto da sura da sauransu. Kaga shi ma yana da kyau mutane su lura, duk inda ake bautar Allah ko masallaci ko wani waje da ake sallah, bai halatta a sanya wani abun da zai ja hankalin mutane lokacin da suke sallah. Shin rubutu ne ko hoto ne ko wani abu ne wanda yake fitila ce take ɗaukar hankalin mai sallah, to bai halatta a sa ta a inda ake sallah ba. Ko da hoto ne ka sa shi a gabanka kana fuskanta kana sallah, kuma ga hoto gingirin a gabanka a ɗaki ko inda za ka yi sallah, hoton mutum ko dabba ko waye, bai halatta kai sallah a wani wajen, a cire shi, ba a so. Da kuma duk inda yake wannan hoton, musamman kuma ba hoto ba, duk wani abin da zai shagaltar da kai, kamar lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a ɗakin Nana Aisha, a jikin labulanta akwai alam, akwai zanunnuka zanunnuka haka. Yana idarwa sai sauri ya ce akirihi anni, sauri ki cire wannan labulan, ki ɗauke shi. Wala tazalu tasawiruhu ta'ridu alayya fi salati.
Ya ce ai bai gushe ba a cikin sallata wannan zane-zanen da yake jikin wannan labulan naki suna ta bujuro mun a cikin sallata, suna ta min gizo, suna ta ɗauka hankali na, sauri sauri ki cire shi. Shine aka cire shi, aka yayyanka shi, ya zama fulo, ko aka cuccusa aka yi fulo da shi. To kaga ba a san duk wani abin da zai shagaltar da mai sallah inda zai yi sallah, ko masallaci ne ko inda ake sallah. A masallaci ma bai halatta a sa hotuna ba, ko a sa hotuna ko a yi rubutu da zai ɗau hankalin mutane lokacin da suke sallah, ko mutum ya yi sallah da rigar da take akwai rubutu a jikinta ko hoto, ba a yin sallah da wannan. Ko rubutu ne wanda yake karar haka, wani wanda yake bayan ka zai karanta, ya ringa karanta ana sallah ta ɗau hankalinsa, bai halatta ka zo da ita masallaci ba. Ko ka sa ta ga hoton mutum a jikin rigar kuma ka zo sallah da ita, ko wani abun da yake cross ne a jiki, alama cross ko wani wata alama, duk bai halatta ba. To shine ya ce suna riƙa wannan masallatan kuma suna yin hotuna a jiki da sauransu. Wannasu fi hazal bab a'ani ziyaratal qubur salasatu aqsam. Mala ya ce mutane a wannan ɓangare, ina nufin a wajen ziyartar kaburbura ko makabartu, mutane guda uku ne, kashi uku ne. Yace na farko shine qaumun yazuruna al-mauta, mutane na biyu su ne mutanen da suke ziyartar mamata, fa yad'una lahum, su musu addu'a. Wa hadhihi hiya ziyaratu shar'iyyatu, ya ce wannan ita ce ziyara ta shari'a kamar yadda na faɗa ɗazu. Ka je kawai makabarta don ka ziyarci wanda suke mamata, ka tuna maka lahira wannan makabarta, sannan mamatan kai musu addu'a, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, ka taso ka taho. Wannan irin ziyara ita ce ziyara ta shari'a. Na biyu, wa qaumun yazurunahum yad'una bihim, da kuma mutanen da suke ziyartar su waɗannan na kwance a cikin kabarin, suna addu'a da su, ma'ana suna kama kafa da su wajen roƙo, wajen roƙon Allah. Kamar su ce to ya kai waliyi wani da kake cikin kabari, ka kawo mana agaji, ko muna tawassali da kai, muna tawassali da kabarinka, a biya mana kaza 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 kaza. Da su suke addu'a, su wanda suke cikin kabarin. Ya ce wa ha'ula'i humul mushrikun, waɗannan su ne mushrikai, domin suna tarayyar bauta Allah da wani Allah. Wa jahalatul awam, wa jahalatul awam, da kuma jahilan gama garin mutane, su suke aikata haka. Waɗagami min gulatihim, da kuma masu ƙetare iyaka daga cikin masu mana ƙetare iyaka, to su suke aikata wannan. An gane kashi na biyu ko? Ba Allah suke wannan, ba wai su suke bautawa ba, a'a, tsani suke riƙe su a matsayin su yi kamun kafa da su wajen roƙon Allah. Su wannan mushrikai ne. Na ukun shine wa qaumun yazurunahum, mutanen da suke ziyartar su, fa yad'unahum anfusahum, sai su roƙe su su a karan kansu, waɗannan gawawwakin da mamatan da suke cikin kabari su suke roƙo. Waliwa ne ko annabuwa ne ko salihuwa ne, ka azarta mu, ko kai mana kaza, ko ka yaye mana rashin tsaro da muke ciki, ko ka kawo mana ɗauki, ko ka ma'ana rashin lafiya da wane yake ka yaye masa. Irin wannan shi ake nufi. Suna ziyartar wannan kabarin, sun mai da shi waje ne na bauta, kuma wanda suke kwance a cikin kabarin su suke roƙo, su suke bautawa. Ya ce wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Manzo Allah ya addu'a yake cewa ya Allah, ya Ubangiji, kada ka sanya kabari na ya zamto gunki, waje da zai zamto kaman gunki da ake bautawa, ana zuwa wajen ana bauta. Allah ya tsare kabarin manzo Allah, baka isa ka je wajen ba. Yasa lokacin da ai da nan a waje waje yake, to amma sai aka shigar da shi. Walaula zalika la ubriza qabruhu. Nana Aisha take cewa ba dan haka ba ai da an fito da kabarin nasa waje. Gaira hushiya an yuttakhadha masjidan, sai dai dan an ji tsoron ka a riƙe shi a matsayin masallaci wajen sallah da bauta da to shi yasa sai ya shiga can ciki, ba za ma ka gan shi ba, balantana ka bauta masa, balantana ka roƙe shi, balantana ka nemi agajinsa. Maza Allah ya addu'a shi fiyayyen halitta, ce ya Allah kaka sanya kabari na ya zamto kaman wani waje ne Da ake bautawa, ake bauta a wajen. Wa haula'i humul mushrikuna fil rububiyya. Yace waɗannan su ne masu yin shirka a cikin rububiyya. Rububiyya shine abin da ya shafi Allah kaɗai yake iya yi, amma ka jingina wani Allah ya yi maka wannan abu, kamar azurtawa, kamar talautawa, kamar kawo agaji, kamar saukar da ruwan sama, kamar yaye damuwa, kamar yaye cuta, shine rububiyya. Amma ka je kuma kana yi ga wani wanda yake cikin kabari irin wannan rububiyya din, kana roƙo a wajensa, wanda shi ba zai iya tsinana a kansa komai ba, tunda mamaci ne, ya faɗi ya mutu. Inda yana da iko ya hana kansa mutuwa ma, ai da ba zai mutu ba. Da Allah ne, Allah baya mutuwa ko? Saboda haka, amma shi ya faɗi ya mutu, in banda toshewar basira kuma ka nemi agaji da taimako a wajensa, wanda shi a matsayinsa wanda yake mamaci, ayyukansa sun tsaya baki ɗaya, shi yake buƙatar kai masa addu'a a cikin kabari, ka roƙa masa Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya taimake shi, Allah ya yafe masa. In dai ba sadakacin jariya ya bari ba, ko ilimin da ake amfani da shi, ko ɗa na ƙwarai da yake masa addu'a, da ayyukan sun tsaya. Amma kai kuma kana da damar a wannan lokacin a raye kake, ka koma gida. In ka koma gida zaka iya karatun Qur'ani, zaka iya sallah nafila, zaka iya sadaka, zaka iya kaza. Kana da damar da bai da ita a sannan, domin shi matacce ne, ya mutu. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Haka aka ce kafirai, idan kuka kirawo su ba za su iya amsa muku ba, ko da sun ji ba za ma su iya amsa muku ba. Idan ma'ana in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, wannan kiran da kuke musu ba za su taba ji ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ma ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar kiyama za su kafirce wannan shirkar da kuke musu. Musamman mutum na ƙwarai, ba shi ya ce a masa ba, mutane daga baya saboda nagartarsa su ce bari a ringa zuwa kabarinsa ana bauta ko ana roƙonsa. A ranar kiyama zai ce ba ni ba ku, ba ni nace ku ba. Saboda haka shi yasa aka ce wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Lokacin da aka tashi mutane za su zamto makiya ga wannan mutanen wanda suke bauta musu, wa kanu bi ibadatin kafirin. Sannan bautar da suke musu za su kafirce su ce a'a, mu ba mu ce ku bauta mana ba, shedan ne ya ruɗe ku, amma ba mu ba. To daga nan kuma wata zai shiga cikin haƙula'i da masifa ta wannan rana, saboda ya riƙi gaibu, abin da yake ba shi da tabbas kenan. Domin Allah shi ne wanda yake raye, wanda baya mutuwa, wanda kuma shi yake da ikon taimako da amsa addu'a da kuma biyan bukatu, amma kuma mutum bai roƙa wajensa ba. Wa qad hamiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam janibat tauhidi a'zama himayatin ta haqiqan liqaulihi ta'ala iyyaka na'budu. Mala yake ta tabbas haƙiƙa manzo sallallahu alaihi ya kiyaye janibin tauhidi, ma'ana ɓangaren abin da ya shafi tauhidi, mafi girman kiyayewa. Ta haƙiƙan liqaulihi ta'ala, saboda tabbatar da faɗin sa madaukin sarki da yake cewa iyyaka na'budu, kadai kai, ma'ana kai kadai muke bautawa, ka cancanta kuma a bautawa din. Duk da za a iya samun wasu bautawa waninka, amma kuma ba akan tsari, ba akan daidai suke wannan bauta din ba. To kaga wannan iyyaka na'budun nan kalma ce mai tsada wanda kullum kana faɗarta a cikin sallah. Duk raka a sallah sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, addu'a kake. Allah, gare ka muke bauta, kai kaɗai muke bauta, kuma muna neman taimako a wajenka. Kalma ce ta tauhidi da yawa mutane ba su fahimce ta ba, wasu ma suna karya ma'anarta, ma'ana suna rusa ma'anarta. Domin babu iyaka na abu, don aka ce iyakan nan fa, iyaka na abudu, na abudu iyaka kenan. Duk wani nau'in bauta bai halatta a jingina shi ga kowa ba, duk matsayin wannan mutum, kowa shi, ko da annabi ne daga cikin annabawan Allah, bai halatta ba a yi masa bautar da ake wa Allah, ko salihin bayi, bawa kai, ko kuma abin da yake wali, ko wani mutum, ko aljani, ko mala'ika. Kamar misali ka ce za ka roƙe shi ya biya maka buƙata. Kaga al'ibada, wannan kai addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. In kai wani Allah ka yi shirka. Neman taimako ibada ne, neman agaji ibada ne, a saukar da ruwan sama Wa za ka roƙa? Allah. Shi zai iya saukar da ruwan sama. Mutuwa da rayuwa, komai yana gudana ne a ƙarƙashin wani Allah subhanahu wataala. Lokacin jahiliya ba ana ruwa halilu, ruwa halilu, bai riga ruwa ko bai waye na ruwa da ake wannan addu'a ko kaga wali ne ko ake roƙonsa ko ya saukar da ruwan sama.
Waƙa yara ce.
Eh, to ai har roƙonsa ake ko a ce bar a roƙe shi ya saukar mana da ruwa, ma'ana ya kawo agaji. Kaga wani Allah ne a matsayin wali ake ta ai saboda shi yake saukar da ruwa, ya saukar mana da ruwa, ya kawo mana ruwa. Kaga wa ake roƙo? Allah. Lokacin da aka samu fari da ɗaukewar ruwa a zamanin manzo Allah, sahabbai ina suka je? Wajen manzo Allah suka je, suka ce ma'aikin Allah, ruwa hanyoyi sun yanke, abubuwa sun, dabbobi sun ji kishirwa, shukoki duk sun bushe, ka roƙa mana Allah, Allah ya sauka mana da ruwa. Manzo Allah ya ce Allah ma agisna, Allah ma agisna, Allah ma agisna, Allah ka saukar da ruwa, Allah ka saukar da ruwa. A take nan kafin ya gama huɗu ba gari ya haɗe sai ruwa. Haka suka koma cikin ruwan nan sati guda ana ruwa. Waye roƙa? Kaga manzo Allah ba wanda ya kai darajarsa da matsayinsa a duniya. Sahabbai sai ya ma'aikin Allah sauka mana da ruwa ba da suka ce roƙa mana Allah. Mai roƙa masa Allah. Ana nuna cewa wannan ikon Allah ne, bauta ce kuma wannan addu'a da saukar da ruwa wannan iko ne na Allah, ba wanda ya isa ya saukar da shi sai Allah. To don haka manzo Allah sai ya daga hannunsa ya addu'a kuma aka saukar da ruwan saman sati guda har ruwan ya so ya yawa ma. To nan ma sai suka sake dawowa, wani ya dawo ya ce ai ruwa ya yi yawa, sati guda ba mu ga rana ta fito ba saboda ruwa ake, roƙa mana Allah ya ɗauke wannan ruwan. Sai roƙa musu aka ɗauke ruwan, a take nan sama ta kame daga wannan ruwan. To shine lokacin da manzo Allah ya wafati ya bar duniya, ba su je bakin kabarinsa ba. Mahallin shayi, ba a taɓa gani sahabbai sun je wajen kabarinsa sun durƙusa sun ce ya ma'aikin Allah ka saukan mana da ruwan sama, ko ya ma'aikin Allah muna tawassali da kai, Allah ka kawo mana ruwa a jikin bakin kabarinsa, su je su yi roƙe shi ko su yi tawassali da shi, ba su yi haka. Sai suka kuma wajen ammunsa Abu Talib ko ammunsa Ja'far. Saboda haka sai suka ce to mun kasance muna zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye yana mana addu'a kuma a saukar da ruwan sama, to yanzu mun zo wajen ka, kai ma kai mana addu'a akan Allah ya saukar mana da wannan ruwan sama, kuma sai ya musu wannan addu'a. To kaga wannan na'am
Wurin tawassulin wurin tawassulin da kake ka tashi kamar addu'a sai kai tawassuli da kamar sunan Allah da kuma ayyukan
Tawassuli. Oh, tawassuli kake magana? Shi ma magana ce mai faɗi, za mu zo nan gaba. Tawassuli ba a yi da kowa sai da Allah, ko ayyukan alkhairi. Ka ce ya Allah ina tawassuli da imanin da nai da kai, ko ya halatta. Ko ya Ubangiji Allah ina tawassuli da karatun Qur'anin da nai, ko sallar da nai, ko azumin da nai, duk za ka iya tawassuli da shi. Ka gane ko? Ko ina tawassuli da sadakar da nai, duk abin da ya shafi, domin tawassuli bauta ne, ba a yi ga kowa sai ga Allah. To sai kai tawassali da wannan ɗaya daga cikin ayyukan ƙwarai ɗinka, ko ina tawassali da imanin ka ma kansa za ka iya tawassali da shi.
Wannan wani ƙarin bayani akan masallaci a kabarin annabi da kuma sahabbansa guda biyu da suke cikin Madina.
Na'am. Eh, sayyidina Abubakar da Umar ko?
Eh,
Eh. Na'am.
yadda ana ta cewa ɗin kamar ba a gina masallaci a kan kabari ko kuma inda kabari yake.
Oh, wannan maganar da na yi ko?
Eh.
Cewa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa kaga kabarinsa yana rauda ko? Ga sayyidina Abubakar da Umar. To asali abin da yasa aka bar shi, duk annabawan duniya gaba ɗayansu inda annabi ya mutu ya bar duniya ana ake binne shi, bai halatta a ɗauke shi daga wajen ba, shine asali dalili da yasa kenan da ya rasu manzo Allah ya bai wa fati a ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, to a nan shine ƙasar da za a binne shi, ba za a fitar da shi ba. Kuma kaga ɗakin ta a yana jikin masallacin, ba a ciki yake ba asali, yana jikin masallacin, ƙofa ce, daga wannan ƙofa za ka fita ka shiga ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, daban yake. Saboda haka ba a ɗauke shi ba, bai halatta a ɗauke dukkan wani annabi ba, inda ya bar duniya ana ake binne shi, saɓanin sauran mutane. Sannan kuma shi yana daga cikin wasiyar da sayyidina Abubakar ya cewa a kai shi wajen masoyinsa a binne shi ko kusa da shi, sai aka binne shi. Shi ma wannan Sayyidina Umar kaga shi ma sai aka binne shi a ciki ko.
To sai zamto suna tare su uku, aka binne su waje ɗaya. Ba wai asali a cikin masallacin aka binne shi ba, a ɗakin na Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, ba a masallacin manzo Allah aka binne manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ɗakin daban, sannan kuma masallaci daban. Kaga waccan maganar babu ita ko? Eh.
Amma kamar masallacin da yanzu na wanda na sani sun tasowa ta haka na gan shi na ƙofar Mazugal. A gefen kudu, ƙarshen makabartar da kudu. Kai masallaci wanda ake tsaya mutane ko kamar
A wannan ɗan dole ma akwai ko?
Na?
Ɗan dole, makabartar ɗan dole ko? Shi ma sa ga ai akwai wani masallaci.
Eh, amma shi a waje ne.
Eh, a waje.
Ai gidan ne da rufi.
Eh, da rufi.
Amma na ɗan dole ba na tsammanin gini ne da rufi.
Akwai rufi mana ko? Daga waje nan za a ganta yan rumfa haka.
Sai wannan da yake shi ne dai wannan.
Ƙofar Mazugal, eh.
Kuma ba na Kamzu ne ke faɗa ba.
Eh.
Kamzu wani abu ne daban.
Eh. Na gane.
Da aka yi shi a gefe ne. Da mutane ko sun kawo gawa ne lokacin sallah yayi ko
Eh, ai kaburburan suna nan ko misali?
Eh.
To masallaci yana nan. To kaga wannan daban. Eh, daban aiki magana. Muna magana akan wanda kabarin yake ciki. Kamar nan masallacin abun ne kabarin gashi a can ko nan na eh
Kaburburan ne suka zo suka da
Eh, yawwa, shine magana da ake ba. Sannan akwai abin da ya shiga ya yi shamaki da ba wannan ba laifi. Kamar akwai katanga da ta shiga kaburburan daban, sannan masallacin daban, to kaga wannan daban ne. Eh, masallacin daban.
Malam, tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Shi ne kamar yanzu abokina ko ɗan uwana dai zai tafi umara ne ko hajji ne. In ce ina ba shi sallan gaisuwa ga
Eh, manzo sallallahu alaihi wasallam, eh.
Ya sha ne.
Ai ɗazu ne magana ko? Eh, magana da gaisuwa sai ka ce kamar wanda yake, eh, to ai shine kamar yadda ake cewa zaka tafi umara ko aikin hajji ka gaida annabi ko ka ce ana gaida annabi ko, eh, ka isa mun da gaisuwa. To ai mun yi magana cewa ɗazu shine salatin da zaka yi masa duk inda kake, kowace ƙasa kake, in kai masa salati zai isa zuwa wajensa.
Wannan dai jahilci ne.
Eh, jahilci ne na da bidiyoyin mutane da suka kirkira ko ba wai addini ba ne, ba addini ba ne. Eh, ba a samu magabata da sabai suna yin wannan ba ko a ce in wani zai je, sayyidina Abubakar zai je ziyara kabarin manzo Allah, to sai sauran sabai su to ka gaida annabi ko sallallahu alaihi, kaman unguwa ka je wajen wani mutum wanda yake raye a ce ai ka gaida wani ko, ai shi aka saba. To kaga wannan babu shi gaskiya. Kai masa salati in Allah ya kai ku, kuma kai masa salati da aminci da ake nema masa a wajen wannan kabarin nasa. Wannan shine ko. To Allah ya samu dace. Na'am.
Kan maganar tawassuli ɗin nan. Ko za ka yi tawassuli a kan ayyukan alheri da kai da Allah a kan abin da To ya me matsayin wanda suke a ce muna tawassuli da girman daraja ne?
Na'am. Shi Qur'ani ai zaka iya tawassali da shi tunda zancen Allah ne. Ya Ubangiji, ina tawassali da zancenka mafi girma mafi tsarki Alqur'ani. Sannan ana karanta shi ma a matsayin bauta ko? Karatunsa ma shi kansa bauta ne. Amma shi matsayin annabi ba a tawassali da shi, ba wai dan bai kai matsayin ba. An gane ko? Sai dai ka ce za ka yi tawassali da soyayya da kyau annabi, domin wannan ibada ce. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, shine bautar. Ba wai ja abin da yake ma'ana shi a me yake da suna zatin annabin ba sallallahu alaihi wasallam ba a tawassali da shi ka ce dan girman sa ko dan annabi, tunda bauta ce, tawassali bauta ne. Shi kuma tawassali ba a yin sa sai da abin da yake wani abu da kai tawassali da shi a matsayin na bauta, kamar da na ba da misali din ko, kamar azumi, kamar sallah, kamar Qur'ani, shi ma ai ana bauta da shi. Da haka zaka iya tawassali da shi. Wancan kuma ba a tawassali da shi.
Mutum zai yi tawassuli da soyayyarsa ga annabi.
Eh, shine magana da ne ba, tunda kaga wannan ai bauta ce ko ibada ce, addini ne ko addini ne wannan. Saboda matsayi ga wannan kai soyayya da kake wa annabi ko sallallahu alaihi wasallam, kai tawassali da wannan. Kamar yanka ne shi ma ko mun sha magana, ba a yanka dan wani, ka ce ka yanka dan annabi ko, kaga ba a yi. Eh, ko sadaka a bani dan annabi ko, kamar yadda mutane ga masu bara suna cewa ko ku ba mu dan annabi. To in ka ba, ai ba a baiwa dan annabi. Sadaka bauta ce, ya kamata a gani. Ba wai ko wannan fa ana tawaye fa Mu daraja annabi ba ne fa, ba wai dan ba a san annabi wani sai ya ce ai ba ka san annabi dan ka faɗi haka. A'a, mahallin a wannan bautar ce za a ajiye ta kowace a mahallinta. Ka ce na yi yanka dan Allah kawai ko? In ka yanka dan wani Allah shirka ne. Ko sannan ka bani kyauta dan me? Dan Allah. Ko ka bani sadaka dan Allah. Wata kula allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da shi Allah din. Ba a cewa dan wani. An gane ko? To masha Allah, Allah ya samu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wannan ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanikayi da abubuwan ki, Allah ka yi mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar Malam Mustapha Abu Musa, muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.